Alhadisul hadi wal arba'un, hadisi na 41. Ana bi Muhammadin, an karbo daga baban Muhammad, Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar bin al-As wa ibn al-As, dan As, radiyallahu anhuma, idan Allah tabbata a gare su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce maza Allah jira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika hatta ya kuna hawahu, har sai ya so wa zuciyarsa ta ba'al lima jitu bihi, abin da na zo mata da shi. Hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce, rawainahu, an rawaito shi fi kitabil hujja, a cikin littafin hujja, bi sinadin sahih, da dangane mai kyau. Mufradatul hadis, kun kalmomin hadisi: la yu'min, la yaktamil iman, imani baya cika, hawahu ma yamilu ila mara, abin da mutum yake da iko a kan shi na daga dukiya shine ma yamilu ilaihi mara. Asharul hadis, bayani akan wannan hadisin. Auda Allah Tabaraka wa ta'ala fil insan, Allah maɗaukaki ya sawwaka ko ya tausasa game da mutum ga za'irin kasira, ɗabi'a masu yawa, minha ma talfahu ila fi'il khair, na abin da yake biyantar da shi zuwa alkata alkhairi, wa ukra taqudahu, da wasu kuma wanda yake bayyanar da su na hawa shar, misalin sharri. Wa kasiran ma taqallabun nafsul muslim, da yawa kuma na abin da zukata suke jujjuyuwa ga musulmi. Fataratun takunu maratun biso, shine ƙarancin abin da mutum yake kasancewa na tafiya zuwa aikata sabo. Wataratun takunu lawama, haka nan yanayin da yake kasancewa na zargi. Wataratun takunu mudma'inna, haka nan da lokacin da take kasancewa na tsatsa. Wa min hada nashasira, haka nan take yada rikici al'abadiyya a cikin jiki, bainal khairi wa shari, tsakanin alkhairi da sharri. Wa rasuluna huna dabibur ruhi, manzon ma'anan shine likitan ruhi, ya sifu lana dawa, da yake sifanta mana magani, wa yamnahu hana ilaji, da yake ba mu magani har sai ya ishe mu, li hadha sira, ga wannan rikicin da abin da yake mana rikici. Faman arada qahara nafsu, wanda yake son ya ƙarfafa kansa, fala dariqa, babu wata hanya, illa tiba ma ja'at bihi shari'a, sai dai abin da shari'a ta zo da shi. Fafiha giza'ul qalbi, shine abincin zuciya, war ruhu, da rai, wan nafsu, da kai, wal aqlu, da hankali, wal jasadu, da jiki. Fal qalbu yadhharu bil aqidati sahiha, ita zuciya tana tsarkaka ne da aqida wacce take ingantacciya. Wa ruhu tasmul ibadati sadiqa, shi kuma ruhi yana ingantuwa ne da bauta wacce take ta gaskiya. Fannafsu ta tahazzabu bi akhlaqil islam, shi kuma rai tana ingantuwa ne da ɗabi'u na musulunci. Wal aqlu yandahu bit tafakkur, shi kuma hankali yana kaiwa matuƙa ne da inda ake matu'alajul amrad, na abin da yake maganin cututtuka. Wa tafakkur fi malakutin lahi, da tunani a cikin halittar Allah. Wal jasadu ya ishi fi zilli rahmatillahi, jiki kuma yake rayuwa a cikin inuwar rahamar Allah. Kullu hazil adwi, kullu hazil adawiya jama'a rasulullah fi qawlihi, dukkan wayannan magungunan sai maza Allah ya tara su a cikin faɗarsa, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu, har sai ya sowa zuciyarsa ta ba'al lima jitu bihi, abin da na zo mata da shi. Falau abdal muslimu nafsahu, da musulmi zai kasance mustasliman, mai sallama, au mudiyan, ko mai biyayya, nafsahu, ga kansa, wa alzamaha mubadi'ul islam, kuma ya lazimta akan mafarin musulunci, abi ma ja bihin rasul, ai shine abin da manzo ya zo da shi.
Min aqaid wa ibadatin wa mu'amalat, na daga ƙa'idoji da bautuka da mu'amaloli. Na'ima bi hayatin radiya, zai na'imci da rayuwa yardajjiya. Wani jamin fitinar duniya, kuma zai rabauta daga fitinar duniya. Wadda ma nafsahu, kuma zuciyarsa ta natsu. Fala ta'uduhu illa ila alkhairi wal amal sari, ba za ta mai da shi ba sai dai zuwa aikata alkhairi da ayyuka nagari. A durusul mustafadatu min alhadis, karatun da an fa'idanci da shi daga hadisi. Albashar, mutum, fi sirai da'imin ma alkhairi wa shari, a cikin rudi na da yake dawama a cikin shi na aikata alkhairi ko shari. Asani, na biyu, annufusu salasu, rai, aikin rai guda uku ne. Ammara, akwai rai take umarni da aikata mummunan aiki, shine kamar Qur'ani da yake cewa innan nafsal ammaratun bisu'i, shine lawama. Shi kuma wannan wacce take sa zargi, in yi ko kada in yi, wannan mai kyau ne ba mai kyau ba ne ita. Sannan akwai mudma'inna, wacce da ka zo abu kawai zaka ji ka natsu, kana so kai abin. Asalis, na uku, ad-dunya taqdaw, duniya mai wadariya ce, wa dinu ya'simu, shi kuma addini kariya ne. Arrabi, na huɗu, yaktamilul iman, imani yana cika ne bigda'in nafsi shari'a, da abin da rai yake da yake yi wa biyayya na shari'a. Alhamis, na biyar, ja annabi, manzo ya zo, bi kulli ma yanfa'una, da duka abin da yake fa'idantar da mu, wa natamannahu, kuma muke jin daɗin sa. On the authority of Abu Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "None one of you truly believe until his desire subservient to that which I have bought." Imam Nawawi says, we have related in Kitab al-Hujjah with a sahih chain of narrators.